Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Dauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tibi a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samun
Haba Rabi, wani yaro za mu ɗauka mu je magana aure? Daga babanka fa Mato sai Mani su muka je da su.
Na fahimta, shikenan baba.
Wata kuma maganar aka faɗa maka dangane da wani yaron?
A'a, dama dai kawai na son ji ne cewa ko daga cikin wannan yaran na Tunga masu tuka mota kuka je ne.
A'a, a'a, gaba ɗaya mu ba mu je ma a motar Tunga ba. Ba da motar Tunga muka je ba. Sam!
Baba, ina zuwa, za mu ɗan shiga cikin wani al'amari yanzu.
To, shikenan.
Ina zuwa.
Ga wannan. Ku je, ba sai an sami dabba ma mai rai ba. Ko bishiya aka samu aka ɗaura, bindigar ba za ta tashi ba.
Wannan zai hana bindiga tashi?
Kai yaro, ko hayaƙi bindigar ta yi, ka ce asiri ƙarya ne. Ni sarkin maharba na faɗa maka wannan magana.
Ranka daɗe, ka lissafa kuɗin sun cika?
Kai, yanzu wannan kuɗi ɗauri ɗauri ai ba za su irgu yanzu ba. Ina dai muku kyakkyawan zato.
To.
Mun gode.
Yau, je kawai.
Rabe.
Eh?
Kawo riƙe, sai ka ja motan.
A'a, dan ka riƙe laƙani ko ni ka gama da jan mota? Ni riƙe, kai ka ja mota mana.
A'a, kaga in haka ne duk ku riƙe abin a hannunku, ni sai in ja mota.
To shi Riƙe ɗaya, riƙe ɗaya.
To mu je. Mu je.
Ta da yaro suka je mai sa kayan gwanjo, mai ƙaryar turanci. Kuma shi baba ya ce ba su je da kowane yaro ba.
Matashin yaro mai yawan ƙaryan turanci yana sa ƙananan kaya. Kai, haba Rabi, ina hankalin ka je? Wannan ai ɗan boko ne. Allah ya sa dai ba abin da nake tunani ba ne ya faru.
Dan boko kuma? Me kake tunani to?
Kada dai fa ɗan boko ne da wasu mutanen daban suka je gidansa Salma. Ka san shi yake tsarawa Alhaji dangane duk wasu abubuwa.
Shin ko ka manta ba tare suka je Gombe ba?
Ka ji ta sabuwar matsalar kuma. To idan ɗan boko ne, da suwa suka je? Su kuma su baba ina suka je? To da wa suka je gidan ma har aka je da su aka amince su aka zo aka yi magana aure?
Ina zuwa, ina zuwa.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema.
Salamu alaikum baba. Baba, an yi ni lafiya?
To alhamdulillah, ya ayyukan naku?
Alhamdulillah. A baba da Allah, ya yanayin gidan da kuka je maganan auren Rabe yake?
To wani gida ne haka mai bene hawa ɗaya. Eh, mai bene ne da hawa ɗaya haka.
Bene hawa ɗaya.
Me yasa kake tambaya, ba tare kuke zuwa da shi ba ne? Ko baka san gidan ba ne?
Akwai abin da muke ƙoƙarin tabbatarwa ne. Amma bari ba damuwa, zan sake kiranka. A gaida Umma.
To.
Menene yake faruwa ne?
A ni bai min bayani sosai da zan gamsu ba. To da ya ce a gaishe ki.
Ina amsawa.
Cap.
A Rabi, a yanayin maganan da muka yi da baba, na gane cewa ba gidan su Salma suka je ba, wani gidan daban suka je. Kuma duk tugune irin na Alhaji Dangana da ɗan boko suke haɗawa.
Wato lalle Alhaji Dangana yana cikin musiba. Bari wannan harkar tamu ta tabbata mu haɗa kuɗin da ya kai kaman miliyan 200. Ka san Allah? Ba tun gaba Alhaji Dangana sai ya ban Najeriya. Tabbas ya ban Najeriya.
Muje, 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 muje da Allah, ta da motar muje.
Kar kai nan kai can ka kasa samo komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba.
Ka buɗe abinci ka shiru, ka ci abinci mana. Haba.
Haba Balele, ta yaya zan iya cin abinci? Eh, tun shekaran jiya Jummai ba ta daga kirana.
Wai tsaya. Yanzu saboda Jummai ta ki daga kiranka shi yasa ka ki ci abinci, ko dai wasa kake mu?
Balele, ka taba ganin ni na yi wasa da lamarin Jummai? Ni fa yadda nake ji na yanzu, ji nake kamar in hau titi, Allah in tari babbar tirela irin dab ɗin nan ta murtsike ni.
Gaskiya ne. Ka ga yau ka ƙara tabbatar min da cewa kai cikakken mahaukaci ne, baka da hankali. Eh, to ka je ka tare motar, ka je ka tara. Ai ku da ka ciyar da wutar jahannama abinci wallahi.
Haka zaka ce, Balele?
Me kake son ce ma? Rarrashin ka kake son ne? Sannu dan auta. Sannu. Haba. Haba Musa, kana bani mamaki yanzu jin wannan ko da macen kirki ce bai kamata ma akan ta kace zaka yi tunanin halaka kanka ba wallahi. Saboda ka san Allah yana fushi da masu halaka kansu. Musa, saboda tsabagen baka da hankali. Shashan banza, shashan wofi, mahaukaci. Kanka kaiwa ni haɗe shi zan duk cinyewa ma zan yi wallahi. Ai ba za mu bar abinci mu ya tozarta ba, dole mu kare masa mutuncinsa. Akan wata aba ba kirki ba, ba kyan kirki ba, ba abin nan ba, ka je kana tunani kana neman ka halaka kanka. Shashan banza, shashan wofi.
Kun ga, ku kwantar da hankalinku. Ina mai tabbatar muku yanzu nan za ku sha mamaki.
Yo ai ni abin da nake so, in dai wannan lakanin yana da kyau, zan iya biyan naira miliyan 60 60, ga kuɗi can a mota. Ban da wata matsala.
Me nake gani? Me nake gani, Rabe? Anya,
Bishan naka sai ta kuwa?
Ai bai kamata ba bindigar ta ya hayaki ba ai.
Za a gwada ɗayar ce koko wannan ta isa?
A'a, ba sai an gwada ɗayan ba, ni wannan ma ta ishe ni. Wannan lakanin naku ba lakani ba ne, yara ku koma ku je ku nemo lakani. Ni kun ga tafiya na.
Tsaya mana, tsaya mana Alhaji, tsaya, zo da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai na gaya maka. Sai da na gaya maka.
Taurin kanka yadda na gaya maka, ni ban da wannan harkar ba. Wani maganin bindiga, maganin ƙarya, maganin wabi, ka kasa gane kanka kamar dusa a cikin abin da ban gaya maka ba.
Wallahi Rabe, ni kaina ina tantaman cewa za a iya samun lakanin nan. Kawai dai son kuɗi ne ya rufe min ido, nake ganin kamar za a iya samu ɗin da gaske, wallahi babu.
Kai, akwai lakani, ku ne da kawai ba ku dace ba.
Eh?
Eh.
Ka kasa haja babu mai sayan.
Wai, ina matashin da ya kama ne?
To ai ya daɗe da wucewa ai.
Ya tafi?
Hab, bindigan tana tashi ya tashi. Dan tana tashi ya ware shi ma.
Dan shegiya yana tunanin ba zan gane gidansu ba ne.
Yan shegu kai marasa tunani.
Mu je. Zo mu je Rabe, zo mu je.
Bayan na gaya maka.
Kai, kun ga ku ɗauki bantan.
Mun ba mun ba.
Je.
Alhaji Ilu, mu sami yaro ya kira mana shi. Gidan mata aure ne, bai kamata mu shiga ba.
Haba kai. Labiya kake irin wannan magana, wannan gidan can gidan mata aure kake magana. Miliyan 15 ɗin ma ke magana ba. Kana ga mutum mu zure yake kamar daga ƙarya. Kai ga dalar zaka. Kamar shigo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rabi, Allah sa dai mafarki nake yi. Allah sa mafarki nake yi Allah. Allah sa. Kai Rabe? Allah sa dai, Allah sa dai, Allah sa dai mafarki nake yi.
Yawwa, kai. Ina
Gidanku ne ko? Gidanku ne nan ko?
Eh, gidanmu ne, amma kuma mun daɗe da tashi, don yanzu kango ne kawai, aje ajiyan abubuwa marasa amfani ake yi.
Kai.
Rabi. Wannan yayi kama da marabin nan.
To da hancin sa nan?
Zo nan.
Kai, na ba kake?
Babanmu fa ya daɗe da rasuwa, nan gango ne, mun daɗe da barin nan garin wallahi. Wallahi babanmu ya daɗe da rasuwa, na rantsi da Allah.
Sai na ka shigo, tare ka shigo wai?
Wayo, wayo.
Rike shi, riƙe shi, riƙe shi Rabe. Rabe, ta kota ina hanya ne. Na rantse da Allah ta kota ina hanya ne. Na rantse da Allah duk hanya ne. Ta kota ina hanya ne. Yi waje da shi, yi waje da shi. Sauke shi, sauke shi. Sai ka fito da babanka.
Ka gane Sallau? Dan Allah duk hikimar da za ka yi ka taimake ni, dan Allah dan Annabi ka sa ta ta fito. Wallahi yau duk cinikin da muka yi, duk cinikin zan tura maka.
Kai, amma dai ba cinikin nan gurin kake nufi ba ko?
Dan Allah Sallau ka ce in ji ka ne. Za ta fito, za ta yi tunanin nama ne.
Gani Sallau, Alhaji ne ya aiko ka?
Ita ce ta fito?
Eh, a'a. Eh.
Ni ban ga komai a hannunka ba, ina naman?
A'a, kin ga, dakata. Karɓi nan. Shi nama yana nan akan wuta. Ana babbaka shi, na bar yara suna zuwa. In ya ga zan kawo miki. Ke wannan wai ki amsa.
Shalo?
Musa ne, dan Allah kar ki kashe wayan Jummai, abu zan faɗa miki, dan Allah.
To i sauri, ina jin ka, an hana ni magana da kai.
Jummai, wa zai hana ki magana da ni kuma har ki hannu?
Miji na mana.
Haba Jummai, kina da wani mutum da ya dace da ki kira shi da mijinki da ya wuce ni?
I mana, Alhaji Dangana. Dangana na in baka labari, amma sa mana rana aure watan gobe.
Na shiga uku. Jummai, kar ki yi min haka. Haba Jummai, ni ne fa na siya miki waya. Ni ne nake sa ake kawo miki nama akai-akai. Yanzu yau din ma saboda ban samu nutsuwa ba ne, saboda baki daga min waya ba. Shi yasa ba a kawo miki naman ba, amma nan da anjima za a kawo miki nama in ya gasu.
Kai, to bari in gaya maka, Alhaji Dangana yanzu akuyoyi yake sa ake yanka min, so biyu yana sa Sallau yana yanka min akuyoyi a gyara su a kamun, kuma ka tambaye shi. To ni sai an jima, kakka jawo mijina ya zo ya ga mun tsaya da shi muna waya da kai, ka jawo mini.
Jummai, Jummai tsaya, Jummai kar ki kashe.
A ka ta tafi fa, ta tafi wallahi.
Haba Sallau, ashe ka san har akuya ake kai mata. Shine ba za ka faɗa mun eh saboda in ɗauki mataki ba Sallau?
Ai na tunanin ka sani.
Allah ya tsine wa tunanin naka, tsakanina da kai Allah ya isa Sallau, Allah ya isa.
A ka ga tsakata kata, ba ni ka zo min ba. Ka ga ni dai ka bani abin da aka bani kashi aka bani in na kawo mata waya. Na kawo mata waya kana ga baki na kenan.
Ba zan bayar ba, munafiki kawai, an haɗa baki da kai an cuce ni, ka zo na ƙarfi ne ka kwata, ba zan bayar ba.
Kai, ka kashe?
Yaya?
Malam, kakka mun magana. In ba wani abin arziki zaka gaya mun ba, ka yi shiru da bakinka kawai, bana buƙatar maganarka. Yawwa.
Idan ban da ta cewa me zan ce? Ban da magana yi.
Kai, miliyan 15 ba wasa ba. Ba wanda zai gaya min wata magana in yadda. Yaro ga gidansu nan, kuma a gidansu aka damfare mu miliyan 15.
Kai, an faɗa muku cewa duk unguwan nan babu maharbi. Kun dage cewa ku ba za ku yarda ba. Anya ma ku ba masu sata yara ba ne ku kuwa?
Sata yara kuma kamar yaya?
Kwarai, yaya za ku zo unguwanmu ku kama yaron da kowa ya san mahaifin shi ya rasu, ku ce wai mahaifin shi ya damfare ku ɗazu?
To wannan gidan ma da kuke cewa an damfare ku a ciki ya fi ƙarfin shekara 5 babu kowa a ciki. Hasali ma makota ne suke kawo dabbobinsu su ajiye lokaci zuwa lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Ilu, ina ga wata rashin sa'a mu ne ya ƙara tabbata a kanmu. Ya kama.
Rabe, Rabe, cire sunan alhajin nan a cikin sunana.
Na cire.
Cire sunan alhajin nan a cikin sunana.
Wallahi masu sata Masu sata
Wallahi kuwa.
Akwai matsala wallahi.
Sun ga mun gano su ne kawai.
Ka gani ko? Wuce, wuce, tafi gida.
Wuce ka wuce. Ka gane? Anya ba za mu bi su Mu bi bayan su kansa ɗau wani yaron.
Mu ba bayan su.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data. Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ki abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
To kin ga abin da zai kasance kenan. Ko da yau na je na dawo ba a samu ta matsala.
Barkanku da fitowa, baba.
Shi kaɗai kika gani?
A'a mama, ni fa dukanku nake nufi.
Wai kina nufin kina kishi da ni ne? Salma, alhamdulillah, kin ga dai yadda muka yi da iyayen Rabi a gabanki. Ina fata kin fahimci dalilin da yasa na yi watsi da zuwansu na ba san da damar aurenki.
Abin da yake so ya ce shine ba wai ba ma ƙaunar ki ba ne. Muna so ki aure a inda zaki huta, a mutunta ki, mu ma a mutunta mu. Amma ba mu ga haka a tattare da iyayen Rabe ba. Shi yasa muka matsa miki akan auren Sanda.
Haka ne mama.
Ina fata kin amince da shi kuma za ki ba shi damar zuwa ci gaba daga magana da ke kafin lokacin bikin.
Babu komai baba. Ni ma na ga matsalar da take tare da mutanen Rabi. Bayan rashin kirkin da suke yi muku, ba sa son in zauna lafiya da Rabi. Saboda za su zo su yi muku ba daidai ba, shi kuma su kira shi su ce kun zo kun yi magana mai kyau har ma sun ba ku kuɗi kun karɓa. Sannan har ma kun ba shi aure na.
Ka ji mutanen banza ko? Gara da Allah ya sa kika gane haka.
Wani alƙawari za ki yi mana?
Baba, na yi alƙawarin zan aure Sanda, kuma zan yi masa biyayya. Insha Allahu, kuma ko yau kuke so za ku ɗaura aurena da Sanda, ba ni da matsala da haka.
Alhamdulillah. Insha Allah.
Kai! Kai Rabe, kai Rabe. Don girman Allah me muka aikata ne haka?
Halinmu da muka saba shi muka aikata, ba komai ba. Shine kawai wani uwa.
Kayya, kayya. In ba ɓacewan basira ba, in ba ɓacewan basira ba, ya za a yi yarda cewa za a iya samun asirin bindiga cikin sauƙi kawai daga zuwa mun ga wani ƙato ƙaton banza?
Dan Allah ka daina maimaita zancen nan. Kawai yanzu ina muka dosa, ina muka sa gaba yanzu?
Inda muka dosa ya danganta ne da nawa ne ya rage a aljihunmu, nawa ne ya rage a cikin asusunmu. In ka haɗa duka-duka abin da muke da shi, ba zai iya siya mana gidan gona ba. Ba zai ishe mu a ce mu koma mu yi wancan harkar ta solan da muka fara ba. Kai Rabe, ba mu ga ta zama ba fa.
A'a Ilo, ai mu ne zama ya samu. Domin di a yanzu ba za mu iya shiga cikin jama'a ba. Dan muna shiga cikin jama'a kallon mu zai. Ni kuma mutum na zuba mai ido wallahi bazar da mutum zan yi. Ba zan saurara masa ba.
Nan kuma ɗaya.
To.
Nan kuma ɗaya. Saboda na rantse da girman Allah yanzu yadda nake ji. Idan ka cire su baba da suke tunga, to duk duniyan nan haushin kowa nake ji. Hatta kai da muke zaune da kai. Na rantse da girman Allah ji nake in ɗauki itace in same ka in ceme ka ko in sa bom in shiga cikin kasuwa ta tashi dam.
Ni ɗin?
Ni wallahi.
Ni ɗin ma kenan. To ku shiga cikin mutane bai kama mu ba. Ciao.
Ai.
A to abin da aka ya wuce da mun shirin ya kira ta ma kalaka. Ha. Na faɗa ina ji. Sannan nake riƙe da yaron nan na ji ƙarar waya. Hawa Salma. Ina ni na amsa waya wannan lokacin. Ai tsakanin da ke yanzu sai da duka.
Yawwa, yawwa, ɗauka.
Assalamu alaikum.
Ya aka yi? Ya aka yi kika bari muka yi gwanjon kayan sola baki kwaɓe mu ba?
Ilu nawa kenan. Ai ka san dai ban isa da in hana ku kuɗin ku ba tunda kun buƙaci kuɗin ku. Bugu da ƙari na cewa mai solan ya ja hankalinku kar ya ɗauki kuɗin nan ya ba ku kai tsaye kawai. Kuma ya faɗa min ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya yi ya yi amma kun ƙi ji.
Shi ma dai lusari ne wallahi, lusari ne. Dan da ya zama jajirtaccen namiji, dole za mu haƙura ai, dole za mu haƙura. To ai ko dukan mu ya kamata ya yi. Ko dukan mu ya kamata ya saboda mu dawo cikin hayyacinmu. Ta ya za a yi baligin namiji ya yarda cewa sayar da asirin bindiga wai sana'a ce? Ta ina?
Ikon Allah. To yanzu dai me ya kawo wannan maganin, me ya faru?
Ah, shikenan. Shikenan kawai sai an jima, ba da ke ba ne.
Kafin ka kashe wayar, yaushe za mu haɗu?
A'a, ba komai, ba komai, shikenan. Amma dai wallahi ba a yi mana daidai ba wallahi. Sai an jima.
Sanda ka yi haƙuri da duk wasu abubuwa da na yi maka. Na yi nadamar hakan, kuma na yi maka alƙawari kamar yadda na yi wasu baba alƙawari. Insha Allahu ba za ka sake samuna da wasu munanan halaye ba.
Na ji wannan maganganun naki, kuma dama haka ake so idan mutum ya yi abin da ba daidai ba, ya yi nadama kuma ya gyara.
Haka ne.
Wannan albishir ɗin naki ya zo a kan gaba. Yanzu abin da nake so ki faɗa min da me da me kike buƙata, tunda na ga bikin nan namu duk bai fi sati 2 ba da ya rage yanzu.
Gaskiya ni dai bana da buƙatan komai, duk wani abu da ka yanke kake buƙata a yi a bikin nan kawai a yi shi.
Kin yadda kin amince? That's my baby.
Na yi tunanin ba za ka sake zuwa ba.
Sadiya, abin da zaki ce min kenan?
So ai yanda ka nuna rashin haƙurinka ne saboda na ce maka ba zan bar mutum a tsaye ba ya bani mamaki.
Ni yanzu ba zuwa na yi don mu koma kan abin da ya faru a baya ba. Na zo ne saboda mu gyara matsalolin da ke tsakanin ni da ke, Sadiya, saboda kin san irin muhimmancin son da nake miki.
Na sani kuma. Sanusi, da Allah in ba za ka damu ba, zan iya zuwa na yi magana da shi.
Shi idan ya zo ba za ki iya barinsa ki zo gurina ba, amma ni idan na zo gurinki za ki iya bari na ki je gurinsa. Kin yi daidai kenan?
Shi yasa ba za ka yi nasara ba, gajen haƙurinka ya yi yawa.
Akan wancan kike wulaƙanta ni ko?
Ka yi haƙuri wallahi, ka zo ka same ni ina magana da shi.
Relax. Respecting ina da kika yi, kika taho wajena ya gama mana komai. To ya wunin yau din?
Na lafiya ƙalau.
Ba ku tambaye ni ya muka kare da masu gidan gonan nan ba.
Mun tambaye ka mu yi mai an san.
To na ga ku kuka tura ni akan
Ka san Allah, ka san Allah Sammani. Dan ka sake magana akan gidan gonan nan idan kai wasa a ƙauye za ku kwana yau. Rai iskanci ne wannan wai. Za ka bar gidan nan fa.
Ka ce yau garin ba kyau kenan.
Ka bari kawai, wai ni Jummai za ta yi wa haka. Ni Jummai za ta yi wa haka saboda wancan shashashan ya siya mata akuya. Eh, kuma ka duba fa ka gani fa, ni na siya mata waya fa. Ni na siya mata waya fa. Eh, ko da ke laifi na ne ma. Tana nan tana wani nan tinkin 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 da ita ma. Ka tsaya ina bata lokaci.
Kai, kai, ku tashi ku shige ciki tunda dai ba za ku yi shiru ba.
Kana ji? Aka yi mahaukaci ne sai yanzu ka gane ashe.
Kai ne dai mahaukaci
dai. Ba kwa ji ne?
Mai na hankali a jina?
Iska shiru. Ai iska ba su.
Ina jin ka.
Yauwa, Salma, da kin kira ni wallahi ina cikin uzuri ban samu na ɗauka ba.
Okay. Okay, ba matsala.
Dama ina so in ɗan sanar da ke ne saɓanin nan da muke ta samu tsakanin da ke. Wato ba gidanku suke zuwa ba, wani gida suka je ba gidanku ba ne.
Rabe, na ga fa mutanen nan da idanuwa na guda biyu suna yi wa mahaifina rashin mutunci, sannan kuma yanzu ka ce min wai ba nan suka zo ba?
Shine abin da nake so in gaya miki yanzu, kin gane abin da ya faru yanzu shine.
Kaga dan Allah Rabi, kada ka bata min rai a cikin daren nan. Na ji ba nan suka zo ba. Ko ma dai menene kawai, ko ma meye in ka faɗa yanzu ba shi da amfani. Kaga, na riga na yi wa iyayena alƙawarin cewa na amince da Sanda, kuma wallahi bani da niyyar saba wannan alƙawarin.
Salma, ina cikin jalala. Kada ki ƙara ɓata min rai, ki tsaya ne miki bayanin za ki fahimci maganar nan yadda take Salma. Idan ma latsa da kike yi so da na ɓata miki rai, dan Allah na biki haƙuri. Ki rushe maganar Sanda, mu zo mu gina abin da za mu amfani junanmu da shi dan Allah.
Ka ji alaman wasa ko kuma canja ra'ayi a cikin maganata? Nan da sati 2 za a ɗaura aure na da ni da Sanda. Kawai na ɗauka wayanka ne saboda in faɗa maka abin da yake faruwa.
A Salma, a da niyya, wallahi da niyya kika aikata wannan abu. Oke, dama wancan kan da kika kin hura ni wasan ko kika min kenan. Kun shirya abu kenan man ke da Sanda da ke da iyayenki kenan ko? Wannan cin mutunci da cin amana ai. Shikenan. Shikenan, nagode Salma. Shikenan, nagode.
Ah, Alhaji Rabi. To yanzu tunda dai Salman nan ta suɓuce, to ka tattaro hankalinka ka dawo hankalinka guri guda mu fuskanci abin da ya kamata mu fuskanta.
Ka san Allah ban haƙura ba. Ina nan akan bakana zan nemi wata mafitar, amma magana haƙuri babu. Babu. Eh?
Tala?
Allah ki tsaya ki saurare ni. Jiya da daddare na turo a kira ki baki fito ba. Wallahi na yi nadamar abin da na yi miki. Ni kaina ban ji daɗin wannan abin ba. Wallahi na miki alƙawarin ko 'yar gwamna ce ta zo garin nan ba za a sake samuna da irin wannan matsalar.
Sanusi, ka gama? To bari in gaya maka wani abu. Ni yanzu ba sa'ar ka bace. Abokin firata yana bakin turba.
Tala, yanzu tsakanin mu har ya irin wannan lalacewan kenan? Tala, baba fa kike nufi? Baba fa?
Ni dai ba ambaci suna ba. Kai ka faɗa, ni dai bakin turba na ce, ban kira sunan kowa ba.
Tala, ke Tala.
Cire. Yawwa, kuɗinka 20,000.
20,000?
20,000.
Rabe, kawo 10,000, kawo 10,000, kuɗin man 20,000 ne.
Haba Ilu, lalacewa ma ta dawo kenan? Yanzu mun kai gargarar da ba mutum ɗaya zai sai abu komai ina mu siya mutum ɗaya biya ba, sai wannan ya bar kuɗi kuɗi an haɗa. Wannan irin rayuwa ce wannan. Haka muka dawo kuma?
A Rabe, da Allah za ka ba da kuɗi ka ba da kuɗi da Allah me wani?
Zan baka.
Yawwa, Alhaji ya ce zai ba da.
Eh?
Alhaji ya ce ku je zai ba da.
Kai, Rabe! Zo zo da Allah, zo da Allah. Baba Sallau. Ina ka samu mota?
Na wuce.
Wai baba, me ma ya kai Kaduna? Ni nake a can tun kake mutane wa kake san dabbobin sun kusa kasawa, kana kai birni kana siyarwa.
Bari in faɗi maka, sanin watannin baya kai mun. Kallon ku nake yi. Allah ya sa albarka a cikin wannan dukiyar nan na wannan fili da kuka saya. Kaga yanzu alhamdulillah. Yanzu yanda ka gani nan ba wurin da ban sani ba a ƙasar nan. Lagos, Asaba. Ina kai manyan-manyan dabbobi a cikin manyan-manyan motoci ana zuwa mun da shi. Yanzu ganin na dukkan mu daga Abuja nake. Na ji harƙalla ne irin na sai da dabbobi a yanzu haka.
To yanzu wannan motar ta waye?
Nawa ne?
Ba, kana so ka ce min a ribar dabbobin har ka mallaki wannan motar?
Ai ba abin da zan ce sai dai ce alhamdulillah, gaskiya Allah ya muku albarka. Ni gaskiya na ji daɗin wannan abin da kuka yi, wannan filin nan da kuka siya.
Hello.
Kin ga yadda wajen yake dai?
Na gani, gaskiya gurin nan yayi kyau sosai. Amma gaskiya ba sun tafka babban kuskure. Amma ba matsala.
Wannan ai su ba bakon abu ne a wajensu ba. Ai tun da kika ga mu ma da muke gida ɗaya da su ba su gaya mana abin da yake faruwa ba. Da dukkan alamu sun tafka babbar asara.
Allah ya kyauta.
Sai dai kiyaye gaba. Amma dai wannan dai mai afuwa ta afu.
Mu je in gani.
Zo zo mu je kai.
Irin ku dai ni na ga ku ne ma dai kamar dai to Allah sauƙi.
Ka ganta nan. Sabuwa ce kar muka siye ta. Ko shekara ba ta yi ba a Gombe muka siya.
Kuma da Allah ka kamar tayin banza.
Ban gane kan maka tayin banza ba, ka kawo abu ne da in saya ne ko ka kawo ne don ka ga magana?
Ai mun gama gaskiya ne ai.
Ah to na mene na kana ta wani abun nan. Kana ta wani barazana. Ba sai na ga abin da ya yi min ba. A'a.
Kan ya gama iskan
Kai nawa?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Wannan shiri da kuke kallo.
Kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wannan karmami suke ce mashi ko menene? Wallahi Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Sannun ku ba.
A baka zuwa.
Yawa.
Da Allah, su waye masu sayan shanu a nan?
Menene?
Shanu ne muka kawo za mu sayar.
Daga ina?
A kamar daga ina? Daga kasuwa muka so su mana. Muka kawo nan mu zo mu sayar ma don mu ci riba. Ga su nan tafka tafka guda huɗu.
Kuma kushewa akai haka ake yi? Kawai ku kawo dabbobi.
A Haruna. Rabu da su. Mu kai su wajen oga, shi ya san yadda zai yi da su.
Ha.
Tunda wajen akwai jagoranci.
Ban gane ya zai da mu ba, yadda zai da mu kayan wani muka kawo, za ka ce yadda zai da mu?
Shine ai.
Ku da yi haƙuri. Mu je wajensa ko ya siya ko kuma ya nemo mai siya.
Yawwa, yanzu kake magana. Ina ne gurin ogan?
Mu je wajensa.
Na gane inda matsalar take, amma wannan ba wani abu ne, cikinmu wasu sukan sayo dabbobi su kawo a sayar, amma ku matsalar da kuka samu ba wanda ya san ku.
A Alhaji, an san ma inda aka san mu, kunya nan ba ku san mu ba, kuma insha Allahu in dai kuna so ku san mu za mu ɗauke mu kai ku har gidajen mu ku gani ku tabbatar cewa da gaske muke harkar nan.
Eh, a dan macuta ba macuta ba ne. Kawai dai hanyar da za mu yi arziki muke bi muke nema.
To, ai matsala abun kun shigo da ka, amma ba komai. Zan taimaka muku. A ji a nemo mu Alhaji Sale. Eh, mu je wurin dabbobin.
To godiya muke.
Eh. Alhaji Sale, abin da nake so da kai, ka ƙare wa shanun nan kallo tsaf.
Ƙwarai kuwa.
Sun yi maka, kuma in sun yi maka, nawa za ka siya?
To, ka san ni ba a doguwar magana da ni.
Eh.
Su kuma wannan na fuskanci ba na nan ba ne. In na yi musu ma ba lalle ba ne su san na yi musu fa.
Eh.
To yanzu magana ɗaya zan yi ko kuma ciniki za a buga da ni da ku?
Eh to, abin da nake so da kai, a yi magana ɗayan, amma fa ka kyautata.
Yawwa. To su wayannan manya-manyan da yake to zuwa ɗan tada. Na saye su 700,000 bakwai. Su kuma wayannan ƙanana na saye su 500,000 da hamsin hamsin.
Wannan shine magana ɗayan tashin farko ka ba mu faɗuwan wajen 600,000.
Alhaji, wannan manyan da kake gani 1,100,000 muka siye su. Wannan ƙanan su muka sa ta 750 50. Wannan ai asara ka ba mu kenan. Wannan muka abu dan riba.
To, kuna son maganar gaskiya? In dai gaskiya ake so a duba, ni a nawa fahimtan gaskiya ya duba muku a wannan. Matsalar da aka samu kun sa kai sosai a ciki an cuce ku.
Jakar uwa.
To kaga.
Jakar uwa.
Abin da na yi idan bai muku ba su je su nemi wani.
A za mu je mu nemi wani.
Za mu nema.
Za mu je mu Ba komai, ba komai,
za ku gane kuma a nan za ku fuskanta.
Ai ba ma sai ka ce mu je ba. Mu a nan ba ma neman shawara ka je ka kawai.
Je ka, za mu je mu nemi. Je ka, za mu je mu nemi wasu.
Kawai.
Haba da Allah. Haba, tashin farko faɗuwan 600,000.
Ba za ku sake tunani ba?
Ba za mu sake ba, ba za mu sake ba. Ba za mu sake ba, mu je da Allah. Mu je dan Allah. Haba da Allah.
Ya, dannan shanu sun yi kyau sosai.
Mai gida. Da Allah.
Ya lafiya dai ko?
A lafiya kalau. A mai gida, a kira mana wancan da ya taya mana shanun mu ɗazu.
Ai, yanzu kun gane a mutunta muku kenan. Ai ku ne kuka zira kai wurin siyan.
Baba, da Allah ina ba wani dogon mu ba wani dogon turanci muke buƙata ba. A taimaka mana kawai a kira shi.
To To shikenan.
Ka a kira mana.
Abin da ya kawo ni wurinki, na zo ne mu tsaye da magana ɗaya tsakanina da ki. Tunda kin ga babu wani ɓoye-ɓoye, ina son mahaifinki ya san halin da ake ciki. Shi ma Sunusi ya san me ke tsakaninmu, saboda na riga na ƙuna. Ba na tsoron kowa ya gane, tunda da yayi ba haramun ba ne.
Menene tsakaninmu yanzu da za mu bayyana?
Babu wani ɓoye-ɓoye, yanda kika nuna min so da ƙauna, ni ma ina ƙaunar ki. Kuma yanzu haka a shirye nake na tunkari mahaifinki da magana aurenmu.
So da ƙauna da kuma aure a ina? Baba, dama ni na taɓa cewa ina son ka ne? Ai ba wannan a tsakaninmu.
Dama duk wannan mu'amalar da muke da tsakaninmu ba soyayya ba ce?
Ni a wajena ban ɗauki wannan soyayya ba, amma dai ni ban san ko kai ka ɗauka ba.
A to amma me yasa kika karɓi lambar kike?
Au au au.
Wai baba, wannan abu ne ka ɗauka ka sa a ranka? To ai kuwa da ka cire shi, saboda ni wannan kyautatawar da lokacin da nake baka na yi shi ne saboda ɗan nawa dalili wanda bai zama dole ka sani ba. A huce haka baba. Wannan yanayin da kake ciki, ni ma ɗanka ya sani a cikin shi. Fiye ma da haka.
Baba?
Amma kai azzalimi ne. Macuci, ka cuci yarinya, ka cuce ni. Azzalimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene maka baba?
Wannan shi ake kira rikirkitaccen al'amari. Kuma duk su Alhaji Dangana ake zargi da shirya wannan abun ba.
Shi ne da wani ɗan na nan yaro wai shi ɗan boko.
To wai me ya riba shi idan an yi hakan?
A'a, kanna take. Kin fa san yadda shi yake tsakaninsa da wannan yaron, ba sa jituwa. Saboda haka duk abin da zai ya bakanta musu rai, abin da yake so yake kenan.
To Allah ya kyauta.
Amin amin.
Amma a gaskiya idan dai da hannun Mato a cikin wannan kulle-kullen da ake, bai kyauta ba. Wallahi bai kyauta ba ko kaɗan.
Malam, Mato ai ya daɗe baya kyautawa. In dai rashin kyautawa ne, to Mato ya daɗe bai kyauta. Kuma Mato bai ƙaunaka kwata-kwata malam. Baya ƙaunaka. Kai kuma gashi duk sabgoginka wai sai ka saka Mato a ciki. Ban san dalili ba.
Kinga, Mato fa ɗan uwana ne na jini.
Na sani, na san ɗan uwanka ne.
Saboda haka fitar da shi a sabgata ba zai yiwu ba.
To ai shikenan. Yanzu sai ka gaya mana kake so a yi.
Abin da duk Rabe yake so shi za a yi. Idan har yanzu yana ƙaunarta, sai mu ga matakin da zai ɗauka. Kadan kuma ya haƙura, shi kenan. Kowa ya haƙura a huta gaba ɗaya.
To ai ko Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, amma lalle sai kun cire Mato daga cikin wasu sabgogin naku in kuna so komai ya tafi daidai. Eh Allah ko.
Amin, addu'a ki, amma magana cire Mato ba zai yiwu ba.
Anya Rabe, harkan shanun nan za ta karɓe mu kuwa kamar yadda ta karɓi baban Sallau?
Babu komai, wannan karan farko ne muka sai dabbobin nan ba tare da hikima ba. Amma babu mamaki nan gaba idan za a ce za mu sare su da technology in ji bature, da wace daga gari ba ta shigo ciki ta hayayyafa. Amma dai a wannan karan dai kam sai dai a shiru kawai.
Kaga yau yinin yau gaba ɗaya ban kira Saude ba saboda wannan halin da muke ciki. Ita ma kuma baiwar Allah bata kira ni ba. Wataƙila tana can tana tunanin irin waɗancan bidiyo-bidiyo da ake tura mata nan.
Ilu, kai gara kai ma Saudan tana cikin gidanka. Ita tana can wancan ɗan iskan ya firgita ta ya hargitsa min ita. Alhaji Dangana ya shiga cikin al'amarin nan ya kace-kace da shi. Ni ma kuma damuwa take bibiya ta ta hana in kira ta lallaɓa ta. Ni karan kaina ina cikin damuwa.
Assalamu alaikum.
Da Allah.
Sannan ku.
Da Allah, da Allah ka tafi ka je ka ci gaba da harkokinka da Allah ba ma son wani tashin hankali a wannan halin da muke ciki, don Allah ba ma son damuwa.
Ni da na zo da alkhairi, ai ko nufa akai. Maimakon na zauna na ce bari in fara da sallama. Saƙo aka bani gaya ma. Ali ya ce a waje take sallama da kai, Ilu.
Wannan wani irin saƙo ne haka?
Tana dai waje tana jiran ka.
To ai shi kenan, tunda an datse tushen rashin ƙaunaki, tunda dama yarinyar nan ta binni ita ta tsone Rabe ido gaba ɗaya ya nuna baya ƙaunar Tala.
Gaskiya.
Kin fahimce ni? To amma yanzu an yi fa abin da aka yi magana ta ƙare. Ina fata kin fahimce ni. Saboda haka ke Tala, zan baki lambar Rabe. Ki dinga kiransa, kina masa ƴan maganganu, kina lallashin shi, kina bin shi a hankali a hankali ya sauko. Ko ba gaskiya ba ne? Kin ga shi kenan.
To ai ni ina tunanin wulakancin da ta yi mishi, kaga yanzu ya samu tabunni, ba sauraron ta zai yi ba.
Dan Allah ki bar wannan magana. Ai ƙofar auna ne shi, abin da aka yi a baya ai ya wuce. Kin fahimci? Ya manta.
To ai baba, yanzu ko da shi Rabe ya haƙura da duk wannan abun, su kuma iyayen shi fa, ai ba lallai su yadda ba, musamman ma mahaifiyar shi bayan duk abin da muka yi musu.
A'a. Bara ku ji wani abu guda ɗaya. Yayana yana masifar son ai zumunci.
Saboda haka kuma na yi imanin cewa duk abin da na yau ma yayana bai ɗaukan mataki, bare wannan abun shi da kansa munna zai kuma da ya yarda, ko babar Rabi ta yarda ko bata yarda ba, shi ma Raban ya yarda, shi kenan fa kun haɗe kanku za a zauna kuma in a manta da komai.
Ita ma ƴarta ba kan wallasa ba ce. Inda za ta bi ta da lalama, ka gani ai sai a ci nasaran abu.
Wallahi idan bata bi shi da lalama ba, ita ta cuci kanta, wa take da shi yanzu? Ba ta da kowa ba.
Babu.
Wato.
Babu ba.
Amin wa alaikum salam. Wallahi kamar murya yayana.
Allah kuwa.
Wallahi yayana ne. Billahi lillahi. Gani na, gani na. Na zo kai.
Ka je ka sauri.
Lafiya kai shiru?
To me zan ce ne ni?
Dama wannan murmushin naka dama yana barin fuskarka? Me ya faru haka? Ko dai wannan shirin naka yana da alaƙa da kuɗin da kuka karɓa ne?
Amma Aliya, wani irin magana ne wannan? Yaya ina cikin irin wannan halin kuma kirin kina zuwa min da wasu maganganu kuma na wasa dan girman Allah?
Ili kenan, ka kwantar da hankalinka. Ka san dai ba zan taɓa barinka cikin ƙunci ba ko? Abu na farko da nake so ka sani shine ba gwanjon kayan sola ku aka yi ba. Sannan kuma kuɗi da kake gani, ni na sa aka ba ku kuɗin nan. Ba daga cikin kuɗin ku ba ne, daga gurin aiki aka bani kuɗin. Ɓoye muku muka yi, muka ƙi mu gaya muku, saboda ba ma son ku sake jiki. An sai da sola, an samu riba. A cikin riban ma na sa Sammani ya kai ni gidan gonar da kuka yi ciniki. Na je na biya. Kaga yanzu kuna da riban miliyan 3, sannan kuma da uwar kuɗin ku da kuka saka, kaga in aka haɗa kuna da miliyan 21 kenan, kuma yana hannuna. Yanzu ga riba ga kuma gidan gona.
Ah, Aliya.
Na'am.
Babu kyau musulmi ya rinka zuwa ma da musulmi irin wannan abin. Irin wannan wasan ba daidai ba ne musulmi ya rinka wa ɗan uwan shi musulmi irin wannan wasan. Kada ki sa imani na yi rawa, Aliya.
Kaga alamun wasa nake maka ne a fuska na?
Aliya. Akbar, Allahu akbar Aliya. Aliya, banda da ya tarbiyan gidanmu bai nuna mana wani abu ba. Wallahi da na rungume ki na miki son bace ki. La ilaha illallah.
Bai kai ga haka ba.
Aliya. Tabbas ya tabbata ke matar da zan aura ne. Saboda idan muka yi aure da ke na tabbata haɓakar arziki ya same ni. Arziki na dole ya haɓaka. Aliya, Allah ya miki albarka.
Na'am. Amin.
Tabbas zuciyata da duk gangan jikina na mallaka miki komai da komai nawa. Aliya, babu abin da zai hana in aure ki. Aliya.
Na'am. Ilu. Na gode sosai da yaba yunƙuri na da kai. Idan za ka bani dama, za mu zauna za mu tsara abubuwa da yawa. Saboda babu yanda za a yi ina da hanyar da zan taimaka in bar arzikin masoyina ya ci gaba da tafiya a banza. Ka san shi arziki dole ne sai an yi karatun yadda za a tsara shi.
Ƙwarai.
Sai an yi karatun yadda za a tafiyar da shi. Za a sarrafa shi. In ba haka ba sai a rasa.
Ƙwarai masoyiya, ƙwarai masoyiya. Ai yanzu duk shawarar da kika bayar in dai akan harkar nema ne to babu musu sami ina ba a ɗana dole za a fi saboda wannan ƙwaƙwalwar taki, wannan tunanin naki. Kai masoyi, dan Allah dan annabi, yaya ake cewa da turancin nan? I love you. Aliya.
Na'am.
Allahu akbar. Masoyiya.
Na'am, masoyi.
A'a, dole yanzu in je in sanar da Rabi halin da ake ciki. Aliya.
Na'am.
I love you.
Love you too.
I love you, I love you, I love you, Aliya. I love you, Aliya. I love you, Aliya.
Haba yaya. Ka san ba za a haɗa wani abu da ni da ku ba. Kuma tare da ku fa muka je gurin nan, yaushe har zan zagaye in je in haɗa wani abu kuma?
To Mato, na sani ko tun a nan kuka shirya haka?
A'a, yaya, ka san ne ma laifi, amma babu yanda za a yi aban wani abu wadan ya haka. Yaya.
To shikenan Mato, a yanzu zan yadda da kai, amma akwai magana ɗaya. Idan har na fahimta na gano cewa akwai masaniyarka a cikin wani al'amari, Mato, babu ni, babu kai.
Insha Allah ma yayi ba za ka gano komai ba. Za ka tafi ne?
Ai daga yanzu kin zama matar mu.
Kai tsaye har mun zo wannan babin?
Ai da a ce tuntuni akwai ki a cikin rayuwarmu, wallahi da ba mu dinga yin katobara ba wajen rabuwa da arziki.
La shakka wannan haka yake. Haka yake Rabi.
Ah, Alhaji Ilu, tafiya Kano ta kama mu. Ai dama talauci ne da ya tunkaro mu yasa duk na dibibice akan maganar Salma, amma tunda Allah ya sa mun dawo cikin wasan, dole mu tafi Kano mu je mu nuna Salma cewa lallai ina nan akan bakana, in ta kama mu yi fito na fito da sanda ma to za mu yi shi.
Ashe dai kai ba tayar baya ba ne wajen soyayya.
Gaskiya Umma, lokaci yayi da baba zai san halin da ake ciki. Dan gaskiya idan Ili zai auri wannan yarinyar, na haƙura da shi, sai dai a raba auren nan, na haƙura. Daga kalaman da yake mata, alamomi ya nuna ta gama janye hankalinsa. Idan Ili ya aure ta, ni kuma zan zama shara bola a gidansa. Dan Allah Umma, kakki hana ni in gaya baba abin da yake faruwa. Dan Allah, dan Allah kakki hana ni. Kakki hana ni, dan Allah ki bar ni in gaya masa.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Eh, wani in ya ɗauka lalle wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su so ka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi ake ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu gashi ya ba mu. Kowa na samu kowa na gunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne.
Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.